Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah allazi hadana li hadzal islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidil amin wa rasulis thaqalain wa ala alihi al-musharrifin at-tahirin wa sabi mutawadi'in at-tabi'in wa ummati khairul ummati alamin. Masu sauraron mu duka da ko'ina da ko'ina da kuke cikin duniya, muna gaida ku, sannunku da yini ko kun lafiyanku ko sannunku da rana, saboda bambancin lokaci da yanayi. A gurguje za mu yi bayani game da batun ainihin arzikin da Allah ya ba ɗan adam ta fuskan kyauta na baiwa, wato baiwa, gift, wato abubuwan da Allah ya ba ɗan adam na baiwa. To amma kanana ƙananan su ciki shine kyau, kuɗi da talauci. Su ne kanana cikin arziki da Allah ya ba ɗan adam na baiwa, na gift. Abin da yake nufi, waɗanga wanda Allah ya ba shi kyau, ko namiji ko na mace, ya ba mai shi, ko wanda Allah ya ba mai shi kuɗi, ko wanda Allah ya jarabce shi da talauci, waɗannan ne ƙananan ƙananan baiwa. Talauci, wani kuma ya tambaya, talauci kuma baiwa ne? Baiwa ne daga Ubangiji, saboda jarabta ne wanda zai samu aljanna. Don shi haka nan, ko a bashi wani iyali ko wani abu daban. To don shi yanzu za mu kawo hujjojin da ya sa. Na farko dai, in ka duba ta fuskan musulunci, a musulunce, wato na farko, farkon abun da Allah yake zai ba bawa shine albarka, wanda ya fi duka baki ɗaya. Amma in ka zo ta fuskan mutanen duniya, farkon abun da ya fi shine lafiya. Amma ta fuskan Ubangiji da fuskan musulunci shine albarka. Don saboda bayan halitta da Allah ya halicci abin da yake so duka ya kare shi, ya fitar albarka, shi ya sa ma kanshi. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi bi yadil mulku wa ala kulli shay'in qadir. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi liyakuna lil alamin nazira. Fatabarakallahu ahsanul khaliq. Yana sa ma kanshi albarka shi da kanshi. Amma Allah kaga me zai da lafiya, me zai da kuɗi, me zai da kyau da sauran abubuwa. To amma an ka zo ta fuskan duniya, ta mutane, lafiya uwar jiki, kamar Hausawa kan da suke magana. Na biyu shine rangwamen Ubangiji, tausayin Allah bisa kan bawa shine na biyu. Tausayin Allah bisa kan bawa shine na biyu. Na biyu shine tausayin Allah bisa kan bawa. Na uku imani, na uku imani. Na fudu bayan imani, na fudu shine ainihin, na fudu banda tausayi bisa kan bawa, na fudu shine hikima, hikima, hikima. Bayan hikima kuma na biyar ilimi, ilimi, ilimi. Don Allah ya ce wa man yutal hikima faqad utiya khairan kasira. Duk wanda Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi alheri mai yawa. Sannan ilimi kuma, ilimi kuma Allah ya baka ya daraja ka, da shi za ka yi komi rayuwanka da komi da komi. Wanda shi kuma bayan wannan kuma in aka baka, sannan a baka wato farin jini. Farin jini kuma na ciki. Na biyar zuwa na shida, farin jini. Don kana da farin jini ka iya ka samu kuɗi, farin jinin ka ya baka sarauta, ya baka komi da kowa da kariya. Ban da shi kuma, bayan wannan kuma, ban da farin jinin nan da sarauta, da sarauta in ka samu sarauta kuma shi ma yana cikin ni'imomin Ubangiji, ga kuma sarauta. Ban da sarauta kuma ka samu ainihin yarjejeniya mai kyau bisa kan tsakaninka da mutane. Akwai wanda na tuma ban kawo ba, shine halin kirki mai kyau. Bayan shi na fudu, halin kirki mai kyau banda, ok, halin kirkin yana tiya game da batun Shi da imani kenan. Don kana da imani to ka gan halin kirkin duka duka haka nan, saboda wa innaka la ala khuluqil azim. To waɗannan abubuwa kenan. Ban da shi kuma bayan wannan kuma sannan arziki, bayan arziki kuma sannan kyau, sannan talauci. Wani lokaci kuma talauci na iya fi arziki, yana iya fi kyau. Don talaka na da lokacin da zai yi ibada, yana da lokaci da zai nasu ya yi abubuwa, ya iya shiga ko'ina da ko'ina, ya yi kwana, ya yi tuna komi duka. Amma mai kuɗi wani lokaci akwai unguwannin da bai shiga, bai yayi kwana, ana neman shi, ga tsoro, ga sauransu. Kyakkyawa ko kyakkyawiya kuma ana nan ana hasadanta, ga mayu ga, amma talaka da shi ba ruwan shi, ba mai neman shi. To kayan aka bi wannan wani lokaci shi kuma ya ɗara su. To don shi waɗanga abubuwa ne muka kawo muku saboda hankulan mutane ya je. In za ka roki Allah, ka roki manya-manyan, ka bar kanana kanana. Don shi kowane lokaci kowa ya ɗaga hannu, Allah ba mu kuɗi, Allah ya ba mu kuɗi. Wanda shi ka gan waɗanga abubuwa duka mutane ba su kawo hankalinsu bisa kai ba. A yi ƙoƙari hankulan mutane ya zo bisa kan waɗanga kuɗi da kyau da talauci, su ne kanana cikin ni'imomin da Allah ya ba mutane. Ban da shi akwai zuriya kuma masu kyau. Allah ya baka zuriya mai kyau kuma shi kuma yana ciki, shi kuma ya fi kuɗi. To waɗannan duka suna nan. Wato zuriya mai kyau shine Allah ya kyautata bayanka, ya baka yara masu albarka, ya sa albarka cikin rayuwanka na yara da menene da sauransu. To don shi waɗannan abubuwa kenan. Shi duk wanda ya ji wanga, in zai roƙon Allah ya yi ƙoƙari ya roki manya-manyan sannan ya sauko ƙasa. Ba ce kar ka nemi kuɗin ba, ba ce kar ka nemi 'ya'ya masu kyau ba da sauransu. To ka yi ƙoƙari in za ka yi, ka roki manya-manyan nan, musamman Allah ka ba ni Allah, ka sa ma rayuwa na albarka. Oh, na manta da yardan Allah kuma, oh, babba, babba, babba kenan. Shine na biyu, shine na biyu, yardan Allah. In ka samu yardan Allah to ka samu komi da komi. Bayan albarka, bayan albarka ka kuma samu yardan Allah. In ka samu yardan Allah to ka samu komi da komi. To waɗannan abubuwa kenan. Ba mu yawaita magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.